Abin da ya sa mutane suke cika ciki don su saba wa Shi'a ne kawai. Wasu kuma suna ganin ba don a saba Shi'a ba ne, a'a, saboda nuna godiya ga Allah ne. To, shi mai sallah iya huruminsa, iya inda goshinsa zai sa goshinsa da kamu ɗaya kawai, ragowar ba wajensa ba ne. To, ya danganta, ba a musulunci za ta iya zama mai kyau mustahabi, za ta iya zama haram, za ta iya zama makaruhi. Idan kaka ne da jika ko aboki da aboki, yanzu misali Bakatsine da Bahaɗeje, ko kuma abin nan Banufe da Bakatsine, ko Bagobiri da waye, eh, Bagobiri da Berebe. Kaga kasan asali da Bare-bari da Gobirawa da Yarbawa su uku suka haɗa gindin ruwa, suka yi kulle-kulle suka kori ɗaya, su kuma suka kulle-kulle su ma suka kori ɗayan. To shi sa har da bare an su uku ne da Bare-bari da Yarbawa da Gobirawa, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ma'ana sun haɗu waje guda, kowanne wa kowanne makirci. Wannan suka su biyu suka yi makirci suka kori ɗaya, su kuma su biyun suka yi rigima suka rabu. Shi ne kaga ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a nan, su uku. To, ƙarya da biyan buƙata haram ne, sai idan da matarka ne don ka zauna lafiya, ko kuma don ka shirya tsakanin waɗansu mutane biyu, ko kuma ya zama na cewa ka shiga uku baka da mafita.